Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya naɗa sabon Galadiman Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya amince da naɗin Alhaji Munir Sanusi Hakimin Bichi a matsayin sabon Galadiman Kano. A ranar Talata da gabata ne Allah ya yi wa Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi rasuwa, wadda hakan ta ba da damar maye gurbin nasa. Sabon Galadiman Alhaji Munir Sanusi shine ya bayyana haka ga wakilan Kadaura 24 a ranar Talata. Ya ce Sarki Sanusi na biyu ya amince da naɗin ne bayan da ya tattauna da masu ruwa da tsaki a masarautar, inda da ƙarshe aka amince Alhaji Maniru Sanusi ya zama sabon Galadiman Kano. Maniru Sanusi ya kara da cewa sarki ya kuma amince da naɗin Turakin Kano a matsayin sabon Wamban Kano, yayin da Adam Sanusi an naɗa shi a matsayin Tafidan Kano. A wani hannu kuma za ku ji kwamishinan ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta gabatar da dokoki kan gurɓatattun muhalli a ranar Talata. Dr. Tahir M. Hashim, kwamishinan ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, ya gabatar da dokokin gurɓatan muhalli ga sakataren gwamnatin jihar Kano SSG, wadda ya nuna cikakken goyon bayan shi ga wannan dokoki. Wannan dokoki, a cewar kwamishinan a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, an yi su ne domin su magance matsalar gurɓatar muhalli, musamman ɓangaren fitar da gurɓatattun sinadarai, zubar da shara ba haya akan titi, fitar da gurɓataccen ruwa daga kamfanoni da makarantu. Bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, za mu gabatar da wayar da kai na sati 8 ga duk wadda wannan dokoki suka shafa domin mutane su gane muhimmancin tsafta da kula da muhalli. Insha Allah cikin satin nan za mu wallafa wannan dokoki cikin harshen Hausa da Turanci domin al'umma su karanta kuma su fahimta. Ina fatan al'umman jihar za su ba mu haɗin kai wajen ganin an tsaftace Kano domin samun ingantaccen lafiya da walwala, in ji kwamishinar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.